أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. ‘Yan uwa masu daraja, masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal, inda muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. Darasinmu na yau za mu yi bayani ne dangane da wato wata lalura da take yawan addaban musamman yara ƙanana, wato fitsarin kwance. Iyaye na fama akan issue ɗin fitsarin kwance ɗin nan. So da yawa ana son yaro a tura shi unguwa, ko ana son a kai shi makarantar kwana, kai wani lokaci ma hatta a gida kullum fama ake, in dai zai kwanta bacci ko in za ta kwanta bacci sai ta yi fitsarin kwance. Wasu har sun kai shekarun yin aure, 'yan mata ne sun kai aure amma suna fitsarin kwance. Wani namiji ya zama saurayi amma yana fitsarin kwance. Mutane da yawa wasu ma sun ɗauka kawai iska ne, jinni ne ke kawo haka. Na'am, ba za mu yi musu, akwai cututtuka da yana faruwa kuma jinnin na haddasa, ko da ko cututtuka ne na ɗabi'i, akwai wanda jinni ke haddasa. Amma tabbas bincike ya nuna akwai lalurori da ke haddasa fitsarin kwance. Kuma masana kiwon lafiya musamman na ci gaban zamani, wato asibitoci, yanzu akwai magunguna da ake yi na masu fitsarin kwance, duk da cewa al'ummominmu na da ƙarancin sani akan cewa ana ma zuwa asibiti a magance shi. To amma abin da zan kawo a nan shine zan kawo muku magunguna irin namu na Islamic medicine, magunguna na herbs na gargajiya, ta yadda za a yi magance matsala, za a yi maganin matsalan fitsarin kwance ga yara, 'yan mata da samari. In dai mutum ya kwanta bacci yana fitsari, to wani ma har da matan shi sai ya kwanta bacci kuma ya fitsari. To ka yi amfani da wayannan magunguna guda biyu da za mu bayar, ko dai duk biyu ɗin ko ɗaya daga ciki, da izinin Allah in dai fitsarin kwance ne za a rabu da shi. A da farko abin da ya kamata ka nema shine ka nemi man zaitun, olive oil, da Larabci zaiti zaitun, da Hausa muna cewa man zaitun. Wannan man zaitun ɗin ko olive oil ɗin shi za ka nema mai kyau. Idan aka nema sai a wato tafasa wannan shi olive oil ɗin. In ya ɗan huce, ya zama dai bai yi sanyi ba, da ɗan ɗuminsa, sai a riƙa shafa ma ƙasan mara na wanda yake fitsarin kwancen, sai a shafe wannan man zaitun ɗin daga wato maransa. Bayan an shafe sai a yi massaging ɗin wurin, ma'ana a yi ta daddannawa, ana ɗan motsawa, ana daddannawa dai, massaging dai kamar abin da ake kira massaging da Turanci. To haka za a riƙa yin kullum aƙalla, musamman ma da daddare idan za a kwanta bacci. In ma son samu ne a riƙa yi safe da yamma. Idan aka ɗauki tsawon sati 2 zuwa 3 ana amfani, za a ga wani significant change, za a ga canji mai matuƙan tasiri. A hankali a hankali yaron nan zai daina fitsarin kwance, ko yarinyar nan za ta daina fitsarin kwance, ko budurwar nan zai daina fitsarin kwance. Amma ana son a ɗauki lokaci ana amfani da maganin. Wannan shine magani na farko dangane da yadda ake maganin fitsarin kwance da magungunanmu na Islamic medicine. Sai magani na biyu. Magani na biyu shine za a nemi zuma. Zuma ɗin kuma original, zuma mai kyau. Sai an tabbatar da zuman yana da kyau. Idan aka nemi zuma mai kyau, to sai a riƙa ba da cokali ɗaya. Wato mai fitsarin kwancen, namiji ne ko na mace, yaro ne ko babba, budurwa ne ko, sai ta riƙa shan cokali ɗaya na zuma. In ƙaramin yaro ne sosai, to kada ya zama ya kai cokali, sai ya zama rabin cokali.
Kullum da daddare idan za a kwanta bacci. Shi ma bincike ya nuna idan ana shan zuma ga masu fitsarin kwance, in suna shan zuma mai kyau, za su rabu da shi wannan wato lalura ta fitsarin kwance. Wayannan abubuwa biyu suna daga cikin magungunan da ake yi wajen wato magance matsalan fitsarin kwance. Akwai sauran magunguna daban-daban, wasu mun faɗa a baya, wasu ma insha Allah nan gaba za mu ci gaba da binciko muku magunguna, muna zaƙulo muku, muna muku bayani. Abinda dai za ku riƙa ƙarfafa mu da shi shine ku riƙa danna mana like, sannan ku riƙa sharing wannan bidiyo saboda jama'a su ji su amfana. Sannan waɗanda ba su danna mana subscribe ba, ku daure, da ƙasan bidiyon nan za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. In dai ka ga wannan jan rubutun an rubuta subscribe, ya nuna baka mana subscribe ba, sai ka danna shi. Za ga alaman ƙararrawa, shi ma sai ka danna. Wannan zai sa sai ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga masu tambaya, lokuta da ake mana tambaya, ƙarfe 9 na safe zuwa 4 na yamma. Ga waɗanda suke son maganin mu kai tsaye, idan ka zo ka ce mana magani kake so a tura maka inda kake, ka mana bayani, ba ma chatting. Kar ka zo ka ce mana salam, ka fara mana kuna lafiya, a kurin ka yi maganan kai tsaye, saboda mu yi saving lokaci, ya zama cewa muna mu ci gaba da harkokinmu da himta mu jama'a. Duk kuma wanda yake son wani magani daga wurinmu wanda ba a tura mai yake son, yana so a faɗa masa, to idan mun riga mun yi bidiyo akan wannan abun, za mu tura ma link bidiyon ne ka kalla, mun riga mun yi bayani akai. Kar mutum ya ce wai mu mai bayani na audio na maganin, ba ma yin wannan. Saboda in mun ce za mu yi haka, to lallai ba za mu samu ma wani lokaci na yin wasu harkokinmu ba, kuma ba za mu samu lokaci na bincike mu riƙa gaya muku magunguna ba. So da wayannan 'yan kalmomi yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.